Thank you.
A ranar Asabar, 17 ga watan Agustan shekara ta 2024 ne, tsaffin ɗalibai da hukumar makarantar Sultan Bello Primary School da ke unguwar Sarkin Musulmi Kaduna suka gudanar da taron yaye ɗalibai 'yan aji shida na firamare a ƙarƙashin jagorancin shugaban taron, wanda kuma tsohon ɗalibi ne a makarantar, wato Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmudu Gumi.
They are highly welcome and they are fully want to support this program anytime, any day.
Yaye ɗalibai na makarantar Sultan Bello Primary School wadda take anguwar Sarkin Musulmi.
And we sincerely apologize for not
Wannan makaranta ni ma yana daga cikin ɗalibanta da aka yaye a wannan makaranta. Na shigo makarantar nan 1966, na kuma ƙare ta 1972. Ina ji wannan shine taro na uku wanda aka yi tun da aka yi makarantar. Amma muhimmancin makarantar da tarihin makarantar da kuma abin da ta tsaya kai shine muka ga cewa ya kamata zuwa raya makarantar nan.
Halima Murtala, English Press.
Ga Irin ta kun ga da ya fara lalacewa, tsohuwar makaranta tun lokacin Sardauna aka gina.
Maryam Sani.
Saboda haka zo don mu ƙara ƙarfafa yaran nan, mu ga yadda za a yi a taimaka ma wannan makaranta.
Maryam Sani, Assistant Water
Taron ya samu halartar manyan jami'an gwamnatin jihar Kaduna wanda suka hada da wakilin hukumar kula da ilimin bai ɗaya na makarantun firamare ta jihar Kaduna, wato SUBEB, da wakilin sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, inda suka taya ɗaliban murna da kuma tunasar da iyayen yara kan muhimmancin tura su makaranta.
Sunana Zakaria Moses Akumba daga Kaduna Subeb. Na zo ne domin in wakilce shi ciyaman namu a wannan bikin. Gaskiya ina mai farin ciki, na ji daɗin yanayin da na gan ababai sun kasance a nan wurin taro.
Sunana Suleiman G. Dawaki, HOD Human Resource na Kaduna North Local Government Education Authority. Na wakilci shugaban sashen ilimi ta Kaduna ta Arewa da ake kira ES. Wato taro, alhamdulillah, abubuwan da aka tsara su sun tafi daidai. Kiran da zai ga iyayen yara shine, musamman a jihar Kaduna, ilimi an sani daga matakin firamare har zuwa sakandare kyauta ne. So ban ga wani dalili da zai ce wasu iyaye za su ce sun bar yaransu a gida ba, don ba wani abu ake caja gare su ba. Ilimin nan kyauta ne, ingantaccen ilimi ake. SUBEB ta riga ta yi tsarin komai, ana ba da ingantattun littattafai ga ƙwararrun malamai. To ina kira da su ga iyaye waɗanda yaran su ke gida su hanzarta turo su makaranta.
Shugaban tsaffin ɗaliban makarantar ta Sultan Bello Primary School da shugaban kwamitin amintattun makarantar sun yi bayani kamar haka.
Sunana MB Hassan, President na wannan ƙungiya. Makasudin wato wannan taro na a wannan rana shine mun yi shi ne domin tuna da mun karrama yaran nan wanda yau ranar su ce. Kowane mutum yana buƙata, yana da rana tasa, especially kamar ɗan makaranta wanda yake in ya gama karatu yana so ya wuce wani, yana buƙatar karramawa a makarantar su. Haka mai yaran suna farin ciki. Ba gwamnati ta shirya ba, mu muka shirya da kuɗin mu da wannan ɗin, muka samu yan muka haɗa kai domin su jira. Haka sai tsalle suke, sai tsalle tsalle suke, iyayen suna farin ciki. To haka muke so.
Barista Musa Adamu, ni ne BOT chairman, Board of Trustees. Taro ne na prize and abin nan, speech and prize giving day na Sultan Bello. Ina matuƙar farin ciki, ina kuma godiya da mutanen da suka yi organizing wannan taron, sun yi ƙoƙari sosai. Kuma muna fatan ɗaliban kuma za su sa himma sosai, kuma makarantar kuma ta ci gaba da bunƙasa. Kuma za mu yi ƙoƙari mu ga, kaga yadda makarantar mu take, muna ƙoƙari mu ga yadda za a yi a gyare-gyare da wasu abubuwa. Gwamnati sun ce za su yi, sun ce ba su yi ba, mu za mu yi hoɓɓasa don muna da mutanen da za su iya taimakawa.
An ba da kyaututtuka ga jajirtattun malamai da ɗalibai.
Shi ma an haɗa miki da 'yan kyauta daga aji na 2015. Wannan kyautar ya fito daga bakin
Most punctual teacher, and he's not taking the trophy away. It's the token that he will be taking away. After the celebration, he will return the trophy to the school.
Hadiza Abdulkadir ita ce gwarzuwar ɗaliba ta wannan shekara ta 2024 wacce ta samu kyautar lambar yabo da tallafin ɗaukar nauyin karatu na gaba da firamare daga Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi.
The Best Pupil Award of the Year. We are presenting it to Khadija Abdulkadir. May Allah bless you. I will also add, we are giving her a scholarship to study in Kulliyatul Banat College.
Shugaban makarantar, Hajiya Safiya Hassan Muhammad, ta bayyana farin cikinta da godiya ga al'ummar da suka halarci wannan taro.
Alhamdulillah, muna kira ga gwamnati kamar ire-iren wayannan yara da ake fidda su, gwamnati su ba su goyon baya, su taimaka musu saboda ilimin ta amfani kowa da kowa. Muna godiya, kuma da kuka zo, muna muku fatan alheri, kuma Allah Ubangiji ya maida ku gida lafiya.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abubakar Aliyu Bukar, DITV, gari ya waye.
Thank you. A tafa musu da Allah, a tafa musu.